Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci kamar ko da yaushe. Tabbas yau bayanai gare mu akan ƙungiyoyin gasar La Liga da ƙungiyoyin gasar Premier League da batutuwa akan kasuwar musayar 'yan wasa. Masu sauraro, idan muka duba akan ƙungiyar Real Madrid, tabbas akwai mu ɗauke da rahotanni musamman da suka shafi sabon ɗan wasa Franco Mastantuono, domin shugaban ƙungiyar Real Madrid yayi magana akan ɗan wasan bayan da ɗan wasan ya sa mahaifinsa kuka. Shin menene dalilin da ya sa wannan ɗan wasan ya sa mahaifin nasa kuka? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Da kuma filin yaƙi da ƙungiyar Real Madrid za ta shiga da ƙungiyar Manchester City akan ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Paris Saint-Germain, da kuma wani rahoto akan abin da kocin ƙungiyar Barcelona ya bayyana yana nema ga ɗan wasan gaban ƙungiyar Barcelona Lamine Yamal. Shin menene kocin yake nema ga ɗan wasan Lamine Yamal? Da kuma update akan cakwakiyar rijistar da ƙungiyar Barcelona take fama da ita, domin tabbas ɗan wasa Rashford yana cikin tashin hankali a ƙungiyar ta Barcelona. Tabbas masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa. Zuwa yanzu za mu tsunduma a cikin labaran namu, amma za mu fara dosan ɓangaren gasar Premier League, daga bisani mu doshi ɓangaren gasar La Liga da kuma ɓangaren kasuwar musayar 'yan wasa. Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, fakka fakka za mu babu lokacin ɓata, inda anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta sanar da ɗan wasan gaban ta Rasmus Højlund cewa baya cikin shirye-shiryen ƙungiyar a nan gaba, cewar ɗan jarida Nicolas Sahira. Sakamakon haka, a yanzu ɗan wasan yana tunanin barin ƙungiyar ta Old Trafford. Ƙungiyar AC Milan ta buɗe tattauna kan yarjejeniyar lamuni akan euro miliyan 5 game da zaɓin siya akan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 akan ɗan wasan. Rahotanni sun bayyana cewa club ɗin na ƙasar Italiya ya shirya kwantaragin Rasmus Højlund har zuwa shekarar 2030 a ƙarƙashin tsarin 1/4, wato tsarin da zai bashi ƙarin albashi na euro miliyan 5 a kowace shekara kenan. Rasmus Højlund ya koma ƙungiyar Manchester United ne a watan Agustan shekarar 2023 daga ƙungiyar Atalanta akan euro miliyan 77, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar ta Red Devils har zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2028. A kakar wasan da ta wuce ya zira ƙwallaye 10 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye biyu a wasanni 52 da ya buga ƙungiyar ta Old Trafford. A nan kuma za ku ce a yayin taron 'yan wasa na baya-bayan nan, Coach Ruben Amorim ya ba kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes saboda kin amincewa da ta yi mafi girma da ƙungiyar Al Hilal da domin ya ci gaba zama ƙungiyar ta Old Trafford. A cewar ɗan jarida Lauri, kocin ƙungiyar Manchester United ya bayyana amincin ɗan wasan Bruno Fernandes a matsayin misali na jajircewa da tunanin da yake tsammani daga tawagar tasa. Ya jaddada muhimmancin gina ƙungiyar tare da 'yan wasan da suke son wakiltar ƙungiyar ta Manchester United a cikin filin wasa. An ɗauki karamcin ɗan wasan Bruno Fernandes a matsayin saƙo mai ƙarfi na sadaukarwa a cikin haɓaka sha'awar kulob ɗin na gasar Saudi Arabia a wannan bazara a kansa, domin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin ya ƙi aminta da zunzurutun tayin da aka masa daga ƙungiyar ta gasar Saudi Arabia domin ci gaba zama a ƙungiyar ta Old Trafford. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasa Jadon Sancho har yanzu ba ta tabbas bayan ya koma ƙungiyar Manchester United, domin ƙungiyar Chelsea ta yanke shawarar ƙin biyan euro miliyan 25 na siyan shi bayan zaman aron ya ƙare. A cewar jaridar The Times, ƙungiyar ta gasar Serie A wato AS Roma a yanzu ta miƙa tayin lamuni ga ɗan wasan, wato tana son ɗaukar sa a matsayin zaman aro. Amma kuma Manchester United ta fi son canza wuri na dindindin yayin da Sancho ya shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa, ko da ke club ɗin yana da zaɓin tsawaita wa'adin nasa na ƙarin watanni 12. Ƙungiyar AS Roma ta haɗe da ƙungiyar Juventus da ƙungiyar Inter Milan domin nuna sha'awarsu bayan da ƙungiyar Inter Milan na kallon ɗan wasan a matsayin madadin ɗan wasan da ta rasa, wato Ademola Lookman, a shirye-shiryenta na canza wurin bazara. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Chelsea ta bayyana cewa ɗan wasan Andrey Santos ba na sayarwa ba ne kuma zai tafi zaman aro ba, duk da rahotannin baya nan da ke alakanta shi da koma ƙungiyar Juventus. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar na kallon ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil a matsayin wani muhimmin ɓangare na shirye-shiryenta na kakar wasa mai zuwa, kuma ta sanya masa kima sosai, wato farashi mai muhimmanci. Chelsea ta ci gaba da jajircewa don ci gaba da zaman ɗan wasan Santos, kuma tana ganin sa a matsayin mai ɗorewa a ƙungiyar tata. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Atlético de Madrid ta shirya tsab domin biyan euro miliyan 60 akan ɗan wasa Takefusa Kubo, in ji jaridar Marca. Ɗan wasan gefen na ƙungiyar Real Sociedad ya fito a matsayin fifikon ƙungiyar ta Diego Simeone yayin da suke ƙoƙarin ƙara ƙarfi da kuma kuzarin kai harin ƙungiyar tasu kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa, duk da sayan 'yan wasa bakwai da suka yi a kakar wasa ta bana. A ƙarƙashin sharuɗan cinikin ɗan wasan Kubo na shekarar 2022 daga ƙungiyar Real Madrid zuwa ƙungiyar Real Sociedad, Los Blancos tana riƙe da kaso 50 cikin 100 na cinikin ɗan wasan. Hakan na nufin idan Atlético de Madrid ta biya kuɗin cinikin, Real Madrid za ta samu euro miliyan 30 daga yarjejeniyar. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Japan ɗin mai shekaru 23 Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a gasar La Liga a cikin shekaru 2n da suka gabata. Real Sociedad ba ta son rasa tauraron ɗan wasan nasu. Real Madrid za ta jira domin ganin yadda abin zai kasance kuma. Duk da haka, idan Atletico de Madrid ta kasa siyan ɗan wasan Kubo, za su nemi ɗaukar ɗan wasa Nico Gonzalez daga ƙungiyar Juventus. A nan kuma za ku cewa yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata da ƙungiyar Mallorca a filin wasa na Son Moix a ranar Asabar, Robert Lewandowski da ɗan wasa Jules Kounde da kuma ɗan wasa Marc Bernal sun yi atisaye daban da 'yan wasa a yau saboda rauni da gajiya da suke tattare da su. Aikin da 'yan wasan uku suka yi a keɓance yana nuna taka tsantsan na ƙungiyar Barcelona don tabbatar da cewa manyan 'yan wasan suna cikin yanayin ƙololuwar neman fara buga wasan. Robert Lewandowski yana bin takamaimiyar hanya domin murmuriya daga raunin tsokar da ya samu. Dan wasan mai shekaru 36 ɗan asalin ƙasar Poland yana aiki ba dare ba rana domin ya samu lafiya, inda ƙungiyar ke bada fifiko ga lafiyarsa na dogon lokaci. Babu wani haɗarin da ke tattare da shi, saboda abu mai muhimmanci shine ya kasance a cikin ƙoshin lafiya a dukkanin kakar wasa, in ji wata majiya ta kulob ɗin. Haka zalika, Jules Kounde da kuma Marc Bernal dukkansu na da alaƙa da tsarin tsaro na coach Hans Flick, sun yi gagarumin motsa jiki na mutum ɗaya don magance gajiyar pre-season. Ma'aikatan kiwon lafiya sun jaddada cewa waɗannan matakan kariya ne, ba alamun rauni ba, da nufin hana matsalolin tsoka ta hanyar haɗin gwiwa tare da ƙungiyar fasaha ta coach Hans Flick. A nan kuma za ku cewa golan ƙungiyar Barcelona Joan Garcia ya ba da takaitaccen bayani akan kocin ƙungiyar Hans Flick a cikin wata hira da aka yi da shi a kwanan nan. Golan, wanda ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Espanyol, ya ba da haske game da tsarin kocin ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin yayin da ƙungiyar ke shirin fara fafata a kakar wasa mai zuwa. Lokacin da aka tambaye shi cewa ya bayyana kocin Hans Flick a cikin kalma ɗaya, Joan Garcia ya nuna yanayin ƙarfin da tsohon kocin ƙungiyar Bayern Munich ya shuka a ƙungiyar ta Barcelona. Sharhin ɗan wasan mai shekaru 26 da yi ya ƙara jaddada sunan Hans Flick na neman ƙwarewa da kuma samar da ƙwararren ƙungiyar matasa da ke shirin ƙalubalantar manyan gasanni. A nan kuma za ku ji cewa shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya yi ganawar sa'o'i 2 da babban wakili Pini Zahavi a gidan cin abinci na Botafumeiro a daren jiya, inda ya kammala muhimman bayanai kan tauraron ɗan wasan gaba Robert Lewandowski da rijistar ɗan wasa mai tsaron gida, wato Joan Garcia. Taron ya kawo sauƙi ga shugaba Joan Laporta bayan da La Liga ta amince da rijistar ɗan wasan Joan Garcia sakamakon raunin da ɗan wasa Marc Andre ter Stegen ya samu na dogon lokaci. Ana zargin golan ɗan asalin ƙasar Jamus da samun raunin ACL, wanda hukumar kula da lafiya ta La Liga ta tantance. Zai yi jinyar watanni 4 tare da 'yantar da kusan euro miliyan 5, wato kashi 50 na albashinsa a ƙarƙashin dokokin gasar La Liga. Wannan zai ba Joan Garcia, wanda aka ɗauka daga ƙungiyar Espanyol, ya samu damar buga wasan farko na La Liga da Barcelona za ta kara da ƙungiyar Mallorca a ranar Asabar. Pini Zahavi, wanda ke wakiltar ɗan wasan Robert Lewandowski, ya kuma tattauna kan makomar ɗan wasan mai shekaru 36. Duk da sha'awar da ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia suka yi a kansa, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Poland ya ci gaba jajircewa a Barcelona. Babu wani tayin kai tsaye da ya fito a wannan bazarar, inda ɗan wasan ya mayar da hankali kan ƙungiyar Barcelona, wacce ta kashe euro miliyan 50 domin siyan sa a shekarar 2022. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Marcus Rashford a Barcelona yana cikin shakku yayin da ƙungiyar ke ƙoƙarin yi masa rajista kafin wasan su na farko na gasar La Liga da za su fafata da ƙungiyar ta Mallorca. Bayan zuwa Rashford aro daga ƙungiyar Manchester United, tabbas yana cikin 'yan wasa da dama da har yanzu ba sa cikin ƙungiyar ta gasar La Liga saboda rashin rajista. Yayin da ƙungiyar Barcelona ta samu garantin samun fam miliyan 6 don taimakawa wajen yin rijista, Joan Garcia ne kawai aka amince da yi wa rijista a zuwa yanzu. Rashford, Szczesny da kuma ɗan wasa Gerard Martin suna ci gaba da kasancewa cikin yanayi mara tabbas. Idan ba a warware wannan matsalar ba, Rashford ba zai iya taka leda ba har sai an rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. A nan kuma za ku cewa Barcelona ta yanke shawarar tsawaita kwantaragin ɗan wasan ta Inaki Pina a cikin kwanaki masu zuwa. Shirin ta shine sabunta kwantaragin ɗan wasan Inaki Pina, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2026, kafin a tura shi aro maimakon sayar da shi na dindindin. Da farko Barcelona ta shirya miƙa Pina wasiƙar 'yanci don su cire lissafin albashinsa daga littattafansu, amma abubuwa sun canza sosai. Tunanin yanzu na ƙungiyar Barcelona shine ci gaba da riƙe Inaki Pina yayin da yake kan aro. Idan ya haskaka a sabon club ɗinsa wanda zai tafi zaman aro, darajar kasuwarsa za ta iya tashi sosai, wanda zai ba Barcelona damar sayar da shi akan mafi kyawun kuɗi. An cire ɗan wasan Inaki Pina daga tawagar farko bayan ya maye gurbin ɗan wasan Marc Andre ter Stegen sakamakon mummunan raunin da Bajamushan ya samu a gwiwarsa a watan Satumba da ta gabata. Yanzu yana da alaƙa da koma ƙungiyar Como ta ƙasar Italiya. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya yi kakkausar suka ga ɗan wasa Lamine Yamal don samun kyakkyawan yanayinsa a bana fiye da baya. Shin ya kamata na tambayi Lamine Yamal don samun ƙarin zura ƙwallaye? Cewar kocin. Ƙwallaye ba su ne mafi muhimmanci ba, abu mafi muhimmanci shine mu samu nasara. Zai babbar kakar wasa, in ji kocin Hans Flick. Lamine Yamal dai ya zura ƙwallaye 18, sannan kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 25 a kakar wasan da ta wuce a wasanni 55 da ya buga ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun nuna cewa ɗan wasan ƙungiyar Liverpool Ibrahima Konate ya amince ya koma ƙungiyar.
Real Madrid ko dai a bazara ko kuma lokacin da kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2026, cewar jaridar Diario AS. Wannan ci gaban ya zo ne yayin da ƙungiyar Liverpool ta kusan siyan sabbin 'yan wasan baya guda biyu, wato Magui da kuma ɗan wasa Giovanni Leoni, don ƙarfafa bayan su a cikin rashin tabbas kan makomar ɗan wasan Ibrahima Konate. Konate, wanda ya rage shekara ɗaya a kwantiraginsa na Liverpool, ya kasance wanda yake samun zawarcin Real Madrid da ƙungiyar Paris Saint-Germain, yayin da duka ƙungiyoyin biyu duk suna neman ɗaukar ɗan wasan a matsayin kyauta a bazara mai zuwa. Rahotanni da ƙasar Spain sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta son yin tayin sama da euro miliyan 25 domin siyan ɗan wasan a wannan bazaran, lamarin da ba zai yi a amince da shi ba a Liverpool kenan, wanda ke mayar da hankali kan sabunta kwantiragin ɗan wasan nata ɗan asalin ƙasar Faransa. Duk da wannan ƙoƙarin, zaɓin Ibrahima Konate ga Real Madrid yana da hasashe mai tsanani. Ƙungiyar ta Liverpool na ƙoƙarin kammala cinikin kaftin ɗin ƙungiyar Crystal Palace da kuma ɗan wasan ƙungiyar Parma Giovanni mai shekaru 18. Ana sa ran cinikin 'yan wasan biyun zai kai sama da euro miliyan 75. A nan kuma za ku ji cewa da yake magana a tasharsa ta YouTube, wato Fabrizio Romano ya ce Manchester City ta sanya Rodrigo babban burinsa a matsayin ɗan wasan da za su iya siya a wannan bazarar. Fabrizio Romano ya ci gaba da cewa Pep Guardiola babban mai son ɗan wasan Rodrigo ne, yana kallon sa a matsayin mafarki don ƙarfafa harin ƙungiyar Manchester City, musamman ma ganin yiwuwar tashin ɗan wasa Jack Grealish wanda ke shirin tafiya zuwa ƙungiyar Everton, da ɗan wasa James McAtee yana dab da koma ƙungiyar Nottingham Forest, da kuma ɗan wasa Savinho wanda ke da alaƙa da koma ƙungiyar Tottenham. Rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid na shirin sayar da shi kan kuɗi kusan euro miliyan 100, duk da cewa City na son tattauna kan farashin da ya dace. Mai yiwuwa ne Pep Guardiola da kansa ya sanar da Rodrigo cewa ya bayyana ra'ayinsa, inda ƙungiyar ta ƙara zage dantse wajen tantance sha'awar ɗan wasan da kuma matsayin danginsa da wakilansa. Dan wasan gaban ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekaru 24 ya ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan wasan Real Madrid da ke da fasaha sosai. A nan kuma za ku cewa Real Madrid na shirin yin hamayya da ƙungiyar Manchester City kan siyan ɗan wasan Gianluigi Donnarumma, in ji jaridar Mundo Deportivo. Manchester City ce ƙungiya ta farko da ta fara tambayar Donnarumma bayan da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta saka shi a cikin yanayi sakamakon kin sanya hannu kan sabon kwantaragi da ya ƙi. Sai dai Real Madrid na duba yiwuwar siyan ɗaya daga cikin fitattun masu tsaron raga na Turai, yayin da ɗan wasa Courtois mai shekaru 33 ya shiga tsaka mai wuya domin saura shekaru 2 kwantaragin sai ƙare. Ku tuna cewa Real Madrid ta bar rukunin farko a buɗe bayan da ta sayi ɗan wasa Franco Mastantuono, wanda ke nufin da gaske za su iya siyan wani ɗan wasa a ƙungiyar tasu ta farko. Paris Saint-Germain na buƙatar euro miliyan 50 kan ɗan wasan Donnarumma, kuɗin da ake ganin yayi yawa har ga ƙungiyar ta Manchester City kenan. A ƙarshe Real Madrid za ta iya siyan shi ne idan har tana nuna sha'awar gaske a kansa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Benfica ta tuntuɓi ƙungiyar Real Madrid da buƙatar ɗaukar ɗan wasa Brahim Diaz a matsayin aro, cewar ɗan jarida Nicolas Sahira. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain mai shekaru 26 wanda ya koma Real Madrid a shekarar 2023 zai samu damar fara wasa akai-akai a ƙarƙashin koci Xabi Alonso. Benfica tana da sha'awar ƙarfafa zaɓukan kai harin ta gabanin sabuwar kakar wasa, kuma suna ganin Diaz a matsayin wanda ya dace da salon wasan su na sauri da fasaha. Ƙungiyar ta Portugal tana fatan Real Madrid za ta amince da batun zaman aro na tsawon kakar wasa, mai yiwuwa tare da zaɓin siya a bazara mai zuwa. Brahim Diaz, wanda aka kimanta shi saboda iyawarsa da dribbling da iya aiki, zai iya buga wasa a matsayin ɗan wasan gaba ko ɗan wasan tsakiya. Duk da yake Real Madrid ba ta son rasa shi, amma suna iya la'akari da matakin don ba ɗan wasan ƙarin mintuna a mataki mafi girma. Ana ci gaba da tattaunawa, inda Benfica ke fatan cimma yarjejeniya kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa. A nan kuma za ku cewa shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez ya gabatar da wani sabon babi na ƙungiyar da za a fara a lokacin bayyanar ɗan wasa Franco Mastantuono mai shekaru 18 a Real Madrid a jiya. Yana bayyana hakan a matsayin sabon zamani ƙarƙashin Xabi Alonso. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Argentina wanda ya sanya hannu daga ƙungiyar River Plate kuma aka ba shi riga mai lamba 30 a ranar haihuwarsa, an yaba da shi a matsayin ginshiƙi a wannan lokacin. Shugaban ya ce, "Yau rana ce ta musamman, yau ce ranar da ɗaya daga cikin manyan hazikai a duniya ya shiga ƙungiyar mu. A yau muna maraba da Franco Mastantuono zuwa Real Madrid. Mun san abin da Real Madrid ke nufi ga miliyoyin mutane a duniya. Wannan alamar ta tilasta mana yin aiki tuƙuru don ganin burin waɗannan magoya bayan ya zama gaskiya." Yayin da Real Madrid ke shirin tunkarar gasar La Liga da ƙungiyar Osasuna, jawabin Perez ya nuna babban tsammanin samun sabbin 'yan wasa da Xabi Alonso ke jagoranta da kuma ƙwazon 'yan wasa irin su Mastantuono. Sabon ɗan wasan Real Madrid Franco Mastantuono ya sanya mahaifinsa hawaye a lokacin da yake nuna jin daɗi a Real Madrid a ranar haihuwarsa ta cika shekaru 18 a jiya. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Argentina mai shekaru 18 wanda aka siyo daga ƙungiyar River Plate akan euro miliyan 45 ya gabatar da jawabi mai ratsa jiki. Ya ce, "Ina son in gode wa iyalina, kakannina, 'yan uwana saboda komai, domin kasancewa a nan don taimaka mana. Har ila yau ga duk wanda na sani a Argentina, shi ma ina gode mashi." Da yake magana a gaban ɗimbin jama'a tare da shugaba Perez, godiyar Mastantuono ta nuna muhimmancin tafiyarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain. Matashin tauraron, wanda kwantaraginsa zai Kasance har zuwa watan Yunin shekarar 2031 da kuɗin fansar kwantaragi na euro biliyan 1. Ya bayyana farin cikinsa, inda ya ƙara da cewa, "Yau rana ce ta musamman a gare ni, ina rayuwa da burina, na shiga babban club a duniya." Jama'a masu sauraron mu, ina masu buƙatar kallon wasa a cikin wasu kai tsaye? Shin ɗalibi ne kai ko ɗan kasuwa ne kai? In dai kana buƙatar kallon wasa a cikin wayar ka kai tsaye ba tare da ka je gidan kallon ƙwallo ba, to ka diba a cikin comment section ɗinmu, mun aje maka wani link, ka je Play Store ka sauke wannan manhajar domin bibiyar wasanni kai tsaye. Zaka iya kallon wasa a cikin wannan manhajar, sannan kuma zaka iya ganin sakamakon wasa a cikin wannan manhajar. Sannan kuma ƙarin wani abun farin cikin shine, wannan manhajar da muka aje muku link ɗinta a comment section ɗinmu ba ta shan data kwata-kwata, ba ta raina network. Kai tsaye da ka danna za ta dinga yi maka, wato faka-faka take aiki. Wannan manhajar ba ta ɓata lokaci. Masu sauraron mu, ku garzaya comment section ɗinmu domin danna wannan link ɗin, domin garzaya Play Store domin sauke wannan manhajar, domin ci gaba da nishaɗantuwa akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa. Kuma tabbas mu ma da wannan application ɗin muke amfani. Masu sauraro, ku garzaya ku je comment section ɗinmu domin sauke wannan application ɗin. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.